Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na Akushi da Rufi. Kamar yadda kuka gani satin da ya gabata, wannan shiri ne na musamman, ba girki muke kawo muku ba, za mu duba baya mu ɗauko muku girke-girkenmu mu nuna muku. Saboda haka ni Binta Shehu Shayi nake cewa da fatan za ku kasance da mu don ku ga yau kuma me muka ɗauko muku, me za mu nuna muku. A sha kallo lafiya.
A su kallon mu, yanzu za mu gudanar muku da wannan girki na miyan niƙaƙƙen nama da yankakken dankali. Nabila, ɗauko abin da za a yanka da wuƙa da ruwa duk ki aje mana su.
Na'am. Ta.
Yawwa. To. Yawwa. To masu kallon mu.
Ni ma bari in ɗauko nawa.
Yawwa. Ɗauko. In gwada miki yanda za a yi.
A'a, ba kamar dai yanda ake yanka soyayyen dankali ba?
A'a, Nabila, ba haka za a yi ba, ɗauko ki gani. Na gwada miki sai in bar miki ki ci gaba. Yawwa. Kin ga idan kika fereye shi sai ki haka.
Eh, to. Ƙananu kenan.
Eh, kin gani? Kada su yi ƙananu can saboda gurin sawa a baki.
Na gane. To.
Ki ɗauko tukunya a zuba niƙaƙƙen nama. Masu kallon mu, ina fata kuna biye da ni.
Haka yayi? Haka za a dinga yi ko?
Eh, ƙwarai haka za a dinga yi, amma kar yayi faɗi da yawa. Ko da yaushe idan za ka yi aikin abinci ya zamanto hannunka a tsaftace, kayan abincin a tsaftace, domin a samu ƙoshin lafiya ga waƴanda suka ci da kuma kai da ka aikata. Sai ki ɗauko, kin juye? To ɗauko wani ki kuma yankawa.
Eh, na juye. Shi ma irin wannan za a yanka?
A'a, duka irinsa za a yi. Duka irinsa za a yi. Masu kallon mu, kuna kallo. Ga shi nan yanzu mun kankare karas ɗinmu, za mu gyara koren tattasanmu. Kina iya sa kore, kina iya sa wanda gajeren.
Ja?
A'a, ban da ja.
Ok, ba ja?
Eh, ai kin san wannan ma ba a cikin dahuwar za a sa shi ba. Za a saka shi ne in an gama miya. Ki dinga fa lura da abubuwan da ake.
Duk ina gani zan iya yi.
Yawwa to. Yawwa. Ina fata masu kallon mu suna biye da mu. Ko da yaushe idan aka yi aiki sai a tattara shi a kwashe. Kar a bar shi a gurin yanda zai sa ko baƙo kai sai ya ga yana ƙyanƙyamin ma cin abincin sakamakon gurin da ba shi da kyau.
Dankalin ya isa haka?
Ya isa haka. In ya yi ruwan brown sai ki sauke shi.
Gata.
Kin kawo?
Eh.
To sai ki gurza min wannan karas ɗin a gefe.
Wanne, ƙananun ko manya?
A'a, wannan. Sai ki sauke shi. To kin ga in kika sauke shi kika yi masa wannan miya zai baki abin sha'awa. Yanzu masu kallon mu, Nabila ta dawo daga wannan wanke kaya, gashi tana gurza mana karas. To karas ba a sa shi a ciki guda-gudansa. Gurza shi ake yi.
Akwai wani ya faɗo gashi nan.
Eh, gurza shi ake yi sai a zuba in an gama miyar sai a zuba shi a kai. Kamar yadda ake sa sweet pepper ake ce masa ko wannan koren tattasai dogo da gajere. Ba kwa son ku dinga sauri in kuna yin abinci a kicin. Kwata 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 in kallo ne kwa sai a zauna a jima a cikin kallon ana yin sa.
Ba haka ba ne, anty.
A'a, to haka ne mana. Yankan albasa kamar ana yankan zumunci. Yawwa. To kamar yadda kika gani ga attaruhunki kin haɗa da shi.
Eh.
Yawwa, to kawo.
Sai ki ɗauko mana tukunya, ga albasarki ki zuba. Yawwa. To Nabila, juye a ciki. Yawwa. Kin gama zubawa?
Eh, na gama.
To ɗauki ki sa mana abin ɗanɗano guda biyu.
To. Guda biyu?
Ki murza shi, in bai murzu ba sai ki bar shi kawai.
To, Na ga iri biyu ne.
Eh, sa su haka.
Okay.
To masu kallon mu, kamar dai kullum wa'innan kayan haɗin wannan abinci ne. Ga tattasanmu kore, za ki iya samun dogo ko gajere. Ga wakenmu, za ki iya samun peas ko beans. Ga karas ɗinmu, ga man gyaɗarmu, ga botanmu man bota, ga kayan ƙanshinmu, ga abin ɗanɗanonmu, ga gishirinmu, ga albasanmu, kowa ya san albasa, ga kuma attaruhunmu wanda za mu yi amfani da shi gurin niƙaƙƙen namanmu. Kamar yadda kuka gani mun haɗa shi da shi da albasa da attaruhu da niƙaƙƙen nama. Sannan ga dankali uban tafiya, domin shi ne za a yi wannan abinci da shi, shi ne jigo a cikin wannan girki. Saboda haka wayannan yankakkun kayanmu ne. Yanzu za mu juya dankalinmu mu tafi madafa mu ci gaba da aiwatar da wannan girki a gidan wannan talabijin na Arewa 24. To Nabila, kwaso ki zuba a ciki.
Da ruwa?
Eh, da ruwansa, zuba shi duka gaba ɗaya a ciki. Yawwa. To rufe shi. Ki ɗauko ashana sai ki zo mu tafi. To, masu kallon mu, sai ku biyo mu madafa ku ga yadda wannan girki zai kasance. To masu kallon mu, kuna kallon yadda za a juye dankalin nan a cikin matsami.
Yanzu shi za a zuba a cikin man?
Eh, shi za a zuba a cikin mai. Sai a juye shi a mai. Kun ga ba dahuwa yayi ba. Sai a juye shi a cikin man. Masu kallon mu, idan har kika gwada wannan abu, za ki ga yanda bambancin suya zai zama tsakanin dankalin da ba a dafa ba da wanda aka dafa. Buɗe ki gani in ya dunƙule, tsaya. Ina so ki dinga kula. Ku yaran yanzu ba ku da kula. Ka sauke abu ai sai ka kashe. Nabila, gashi nan na zuba miki, sai ki mai da yawunki ki ɗanɗana.
Na'am anty.
Juya mana. Juya shi. Ai da aka yi miki haka nan shine gurin da zaki dadalmaya da abincin.
To.
Duk kin gigice.
Ai ya ƙi ɗebuwa ma.
Ba dai za ki sa min hannu ba.
Anya na taɓa cin girki mai daɗi irin wannan?
A'a, ko dai kin manta.
Jama'a, barkanmu da ganin wannan shiri da a inda Nabila ta kawo muku dankali. To jama'a, kun ga dai dankali ana zato da safe kawai ake cinsa. To amma yanzu ganin wannan shiri namu ya nuna muku cewa za ka iya cinsa da safe ko da rana ko ma ko da yaushe. Kuma jama'a, kar ku manta, dankali dai yana da matuƙar muhimmanci a jikin ɗan adam domin yana baya sa shi ya ji nauyin jikinsa ko kuma yana hana mutum ya ji nauyi a jikinsa. Saboda haka ya kamata a koma cin dankali don a yi yaƙi da teɓa. Saboda haka yanzu za mu Tafi hutun takaitaccen lokaci a inda za mu je mu zaƙulo muku wani shirin namu na baya da za ku gani. Ina fata ba za a yi nisa ba. Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Da fatan an dawo an zauna kusa da akwatin talabijin ana jiran kuma me za mu kawo. Don kar ku bari a baku labari, don yau wannan abu zai ƙayatar da ku. A sha kallo lafiya. Yau za mu yi muku wata irin miyar kifi, shi dai ba guda gudansa ba, sannan kuma za a ci shi da farar shinkafa wacce aka yi mata kwalliya da karas da wake. To jama'a, ku biyo mu ku ga yadda za mu yi wannan girki. Farida.
Na'am.
Kin ga dai wannan, kin san ganyen me wannan?
A'a.
To wannan ugu ne, wannan shinkafa ce, wannan kifi ne, wannan ruwan da ake wanke shi ne saboda a tsaftace shi daga ƙwayoyin cututtuka. Wannan karas ɗinmu ne. Masu kallon mu kun san amfanin karas musamman gurin ido. Yana ɗauke da wani sinadari na vitamin A wanda yake gyara ido. Wato ya kuke ce masa? Vitamin A ko kin manta?
Eh, vitamin A.
Sai waya ko? Wannan albasa ce. Masu kallon mu kun san albasa. Wannan kayan miya ne, tattasai, tumatiri da attaruhu. Wayannan kayan ƙanshi ne tare da gishiri da ɗanɗano da tafarnuwa. Wannan koren wake ne, wancan mai ne. Yau za mu gabatar muku da sarrafa wayannan abubuwa a cikin wannan kicin tare da ni da Farida. Jama'a, ku biyo mu kicin ku ga yadda za mu aiwatar da wannan girki namu. Farida.
Na'am.
Ɗauko tukunyan nan ko?
To, bari in miƙo shi.
Yawwa. Za mu ɗora kifinmu, daga nan za mu yi markaɗe. Yawwa. To. Yawwa, kin gani? Sai ki saka shi, ba za a sa masa ruwa ba ko kaɗan.
Saboda
Saboda sai ya ragargaje.
Ok ta.
Eh, ɗauko teaspoon.
Ok to.
Yawwa, to ɗauko wa'yancan kayan ko?
To.
Yawwa, to saka ɗayan. Yawwa, ɗan ƙara kaɗan. Yawwa, to ajiye shi. Sai ki ɗauko abin yanka ko da wuƙa. To, kin yanka ko?
To. Eh, ga tafarnuwa.
To zuba ta ciki. Sai kuma albasa. Bari in miƙo miki. Yawwa. Yawwa Farida, kin gama?
Eh, na gama.
To zuba a ciki.
Ta.
Yawwa. Yawwa, to masu kallon mu, ina fata za ku biyo mu madafa ku ga yadda muke. Farida, ina kayan miyan nan? Je ki malkaɗa su.
To bari a markaɗo kayan miya.
Yawwa, malkaɗo su. Yawwa, kin kwashe ko?
Eh, na kwashe.
Bari in baki tattasan. To juye a ciki. In kika juye sai ki rufe. Yawwa. Sai ki rufe. Yawwa, to matsar da blender ki miƙo tukunya. Kin ga ina sauri har ina
Saka ashana baki ƙyatta ba.
Eh, to ɗora ta.
Bismillah.
To ga ruwa nan kusa da ke na zafi, zuba shi a ciki.
Bismillah.
Yawwa. To ya isa, da yake kin san za a ɗan eh,
Parboil ɗin.
Ki wanko mana shinkafar.
Ina shinkafan ku yake?
Ga ta nan kusa da ke.
To bari a wanko.
Sai ki wanko ta ki same ni a gurin aiki.
To shi kenan.
In kin wanko can zan koma. Farida, shiru.
Na'am. Gani nan zuwa, na gama.
Yawwa to maza ki je ki zuba a wuta.
To bari a zuba.
Yawwa, ki zuba ta ki zo ga wani aikin nan. Ki zo ki yanyanka wa'annan masu kallon mu. Kamar yadda kuka gani, wannan kifinmu ne da muka riga muka kusan in ce tanana shi. Kun ga yadda zai kasance idan an tanana shi. Yawwa.
Girma nawa da saura.
Bai kai ƙarfinki ba dai.
Da sauran shi.
Kada fa muna zaune mu ga karas ya kada ki.
Haba dai.
A'a to, kin ce ya kusa kai girmanki. To masu kallon mu, za a tafasa wannan kaɗan. Sannan shi ma wancan za a tafasa shi da 'yar baƙar hoda saboda ya riƙe kalarsa. Sai kuma a zo a haɗa su. Ai kuwa Farida, ta isa a wannan ɗinta a juye ta.
Na'am anty.
Ina abin matacin nan na ɗazu, matsami da mataci?
Kalan. Bari a ɗauko.
Yauwa, ɗauko shi maza. Dan na san yanzu sai a ce ana tsoron wuta.
Ai. To ai harkar wutan ne ba ta da daɗi.
Yauwa, to kina kallo dai ko?
Eh, ina gani.
Yauwa, to dama kin san ɗazu mun sa ruwa ko?
Eh, mun sa ruwa a
Yauwa, to riƙe min ruwa. Kin gani? Yauwa, to sai ki mai da ita. Yauwa, kin gani? To saka wannan baya. Kina kallo ko?
Eh, ina gani.
Ba saboda kin san kin sa a can.
Eh, a kifin.
Eh, ki sa ɗan kayan ƙanshinki.
Me yasa aka saka ugun?
Yauwa. Kin gani ai fari ko?
Eh.
Kashe wuta.
Wutan. In kashe?
Yauwa, kashe, eh. Yauwa. Mm. Ya kika kasa magana?
Ai saboda daɗin ya yi yawa ne.
A'a.
Maganan ma baya iya fitowa. Wannan abinci haka? Kai.
Ya miki daɗi ko?
Wallahi na ma rasa me zan ce. Da ba don soyayyar da ke tsakanina da mamana ba da na yi musanje.
A duk da haka ina son ki, zan zama uwa aro.
Da kin ga Da eh, ba komai, eh, za mu iya aron ki.
Duk da haka eh zan zama wa Hajiya Dina uwa aro.
Ba komai, ai za mu iya aron ki.
To. Jama'a, da fatan wannan shiri namu ya ƙayatar da ku a inda Farida ta taya ni dahuwar shinkafa da miyar kifi. Kifi dai nama ne mai kyau wanda baya sa nauyin jiki, ba shi da wani maiƙo da zai illata mutum. Shi yasa duk ciwon da kake zaka ji likita ya ce ka ci farin nama, kaza ko kifi. Kifin nan dai ya ma fi kaza. Saboda haka yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, a inda in muka dawo kuma za mu ɗauko muku wani sabon ƙayataccen shirin mu nuna muku. Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Da fatan wannan shirye-shirye namu yana ƙayatar da ku. Kuma kada ku manta cewa duk girkin da muka kawo muku girki ne wanda zai taimaki lafiyarku. Domin duk ciwon da mutum yake yi za a ba shi shawara, ko likitoci za su ba shi shawara, ko haka a jikinsa ma duk ran da ya ci alkama zai ji jikinsa ya rage nauyi a kan sanda ya ci wani abu. Saboda haka yau wannan girki da za mu kawo muku an yi shi ne da alkama. To jama'a, za ku biyo mu ku gani shin wannan alkama tamu da muka sarrafa me muka yi da ita ne? A sha kallo lafiya. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, za ku Biyo mu ku ga yadda za mu gabatar da wannan dashishi. Masu kallon mu sun san man ƙuli-ƙuli. Albasan mu ga tattasan mu ga tumatir ga kuma naman mu. Green beans ɗinmu ne da green peas da kuma carrot da sweet pepper da Rama, kin san wannan kuwa?
Wannan irinsu ne ɗaya da wannan ko kuma da bambanci?
A'a, wannan tattasai ne shi amma yellow.
Okay. Ba irinsu ɗaya kenan da wannan.
Ai wannan sweet pepper ne, ga tafarnuwa, ga ɗanɗano, ga kayan ƙanshi, ga gishiri. Wannan ita ce alkaman mu. Kin ganta ai ko?
Eh, na gani.
To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, masu kallon mu, za mu fara gudanar muku da wannan dashishi da miyar dage-dage. Rahama, ɗauko abin yanka abin nan. Yawwa, da 'yan wuƙa. Yawwa, to, ungo wannan. Sai ki yanka a albasar, ni kuma in yanka nama. Masu kallon mu dai, ina fata kun san cewa koman mu a nan a wanke yake, hannun mu a wanke, koman mu a wanke.
Hajiya, ga shi an gama.
Yawwa, har yayi?
Mm, yayi.
Yawwa, to. Taho mana da tukunya a ɗora abin nan, kin san yana ɗan son wuta a hankali a hankali kafin mu yankan kayan miya.
A ɗauko. To. To.
Yawwa, to ɗauko alkamar.
To.
Yawwa, to mu je kicin a ɗora shi, kin san yana buƙatar lokaci kuma girkinsa a tsanaki a hankali ake yi.
To. Mm.
Ki na zafi?
Ruwan zafi.
Eh. Saboda alkamar tai sai mai.
Mm.
To kin ga a wannan gaɓar da kike tambaya ko za ka iya yi da manja? A nan dai sai dai ka sa man ƙuli.
Eh.
Aka zuba masa ruwa?
Na gani.
Yawwa, to sai ki kawo min ledan nan da na baki na ce ki ajiye, za a yi amfani da ita.
To.
Sai a sa murfi. Sai a rage mai wuta.
Hajiya, me dalilin sa ledan da ake yi?
Eh, saboda kin ga kamar turarawa da dafawa ake.
Eh, eh.
In kika sa leda yana baya barin zafin ya fita.
Eh, eh.
Ruwa na ƙasa. To shi yasa a ɗan saka masa albasa ta rusuna a mai a zuba shi gafinsa ya fita ya fi.
Oh.
Eh. To Rama, mu je a ɗora man ko?
A'a.
Ina ga kamar mu ɗan ƙara man nan. To a daidai kina kallo ko? Sai a ɗan bata lokaci. Kin ga? Kin ga?
Amma lallai sai irin waɗannan yankan?
A'a, ana yin ƙanana dashishin kwalliya kenan.
Mm.
Kin gane?
Mm.
In kuma kika yi, yawwa. Kin gani ko?
Na'am.
Kina kallo ko?
Ina kallo Hajiya. Gamawa tukunna sai a zuba wa'innan.
Nuna. Eh, sai a zuba su.
To, ga miya dai ta ɓararraka.
Ta ɓararraka ko? Yawwa. To kin san fa yanzu lokacin sanyi.
Mm.
Sai dai a bar shi ya tsuma a tafasa. Kai. Kin gani ko?
Mm. Gashi nan ya kusan gamawa.
Ya yi ɓanshar. Kin ji kwa yayi.
Mm. Nama ya tafasa.
Sai wannan gaɓar. Ina son in ga ina koya wa mutum abu yana ɗauka, to kin gani?
Mm.
Yawwa. Sake haɗuwa da yawwa. Sannan sai kuma mu sauke. To jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Akushi da Rufi. Ga dashishin mu da miyar dage-dage. Rahama, ɗanɗana mana.
To Hajiya.
To fa.
Hajiya, ɗazu na ji kin ce wanda ya ci alkama shi ɗan aljanna ne.
Babban magana.
Kada ki ce mai ina son ci.
A'a.
Wannan maganar ɗazu maka da ke Hajiya.
A'a, a'a, Rahama. Ca ne miki alkama abincin Larabawa ne.
Iyo to.
Jama'a, da fatan wannan shiri ya ƙayatar da ku. A inda muka sarrafa muku alkama muka mai da ita dashishi. Dashishi dai ba sai lalle da miya za ka ci shi ba. Ana iya yin jollof ɗinsa, ana iya cinsa da madara. Wasu ma da mai suke cinsa, su yanyanka masa kabeji, tumatir, karas da dai kayan ganye, sun fi sha'awa su sa masa manja su ci shi a haka kamar yadda ake cin wake da shinkafa. To, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na musamman da muka shirya don tono muku shirye-shiryenmu na baya don jin daɗin ku. Da fatan za ku tara sati mai zuwa don ganin wani sabon shirye-shiryen da muka tono muku don jin daɗin ku. Ni Binta Shehu Shayi a nan nake muku sallama, da fatan za a saurare mu sati mai zuwa.